قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا 2 ga watan Ramadan, Alhamis kenan, shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 19 ga watan Fabrairu, miladiya Annabi Isa 2026, wanda da izinin Allah yau za mu ɗora daga inda muka tsaya a tafsirin da muke na Alƙur'ani mai girma, wanda har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fasarawa daidai, ya tsare mu daga san zuciya, ya tsare mu daga dukkan wani abin da za mu faɗa na kuskure da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Za mu fara daga wasariq wasariqatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم. ومن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير. To kamar yadda aka sani, shi Alƙur'ani yana tafiya yana bayani da hukunce-hukunce na shari'a da kuma ba da ƙisoshi na mutanen da suka gabata. Wani lokacin ya ba da ƙissa ta mutanen kirki don a yi koyi da su, wani lokacin ya ba da ƙissa ta mutanen kawai kamar Yahudawa don a kiyaye su, a guji irin halayensu marasa kyau. Wani lokacin ya kawo ƙisoshi na annabawa. A wannan aya Allah zai magana akan wato ainihin hukunci na ɓarawo da ɓarauniya. Allah ya ce wasariƙu wasariƙatu, ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqda'u aydiyahuma, idan sun yi sata kuma satar ta kai nisabin da ya kai za a yanke hannu, shine rubu dinarin, faqda'u aydiyahuma, a yanke hannayensu. Ma'ana kowane ɗaya daga cikinsu in ya sata a yanke hannunsa na dama. Idan mutum ya sata aka tabbatar ta kai wannan nisabin, ba zargi ba ne, tabbas ne, to za a yanke hannun shi na dama iya wato wuyan hannu. Idan ya sake yi, za a yanke wato ainihin wato ƙafarsa ta hagu.
Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce jaza'an, wannan sakamako ne bima kasaba, na abin da suka aikata, nakalan min Allah, wannan wata azaba ce daga Allah ya sa a yi musu don su kiyaye su daina, don kuma wanda bai yi ba yake da niyyar farawa shi ma kada ya fara. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne a cikin dukkanin al'amuransa, hakimin, sannan mai hikima ne a cikin halittarsa. To a nan daga cikin malamai da suke magana akan aƙallus sadaki da aka ce rubu'in dinare shine mafi ƙarancin sadaki. Wato su Malikawa an ijtihadi ne akan wannan aya, domin idan mutum ya saci kuɗin da ya kai rubu'in dinare, to shine ya inganta cewa za a iya sare mashi hannu, za a cire mashi wata gaba. To sai suka auna suka ga shi ma sadaki na aure idan aka bayan na mace, to kamar wata gaba ce a jikinta Allah zai halatta maka ita, wanda idan ba aure, idan mutum ya zina yana saurayi, za a yi mashi bulala 100, ita ma a yi mata 100 in budurwa ce, sannan a je a tsare su shekara ɗaya a wani gari daban. To idan kuma ta hanyar aure ne za a halatta maka wannan gabar, to sai malamai su ce to kada kuɗin ya ƙasa da rubu'in dinari, shine zai kai a halatta maka wannan gaba da take jikinta, wanda kuma idan kai jima'i da ita da aure to za ka samu lada maimakon zunubi wancan in ba aure. Saboda haka sai malamai suka tsaya akan wannan. To amma a sani ba manzon Allah ne ya tsaye da asalin sadaki ya ce rubu'in dinari ba. Zamanin manzon Allah wato kawai ana ba da kuɗi ne gwargwadon iko, wanda daga cikin sahabban manzon Allah mata akwai wanda lokacin da aka ce za a tsaida asalin sadaki kaza, ta sami ɗaya daga cikin halifofin manzon Allah take cewa dan me za a dakatar mana ko a ƙayyade mana abin da Allah ya ce a bamu, domin Allah ce wa ataitumu ihdahunna qintaran. Qintar wato dukiya ce wadda ke ba a iyakance adadinta ba. Don haka za ka ga zamanin sahabbai kawai ana ba da sadaki ne gwargwadon iko, wanda yake da hali ya bayar da mai yawa, wanda yake ba shi da hali ya ba da kaɗan. Ya tabbata a zamanin manzon Allah akwai wanda annabi ya ce ba da wato ko da zobe ne na wato baƙin ƙarfe a matsayin sadaki. To kaga zoben baƙin ƙarfe a yanzu ai ina ganin ₦500 ma za ta yi maka shi. To amma abin da ake dubawa shi na farko dai ya zama akwai soyayya tsakanin kai da ita, na biyu kuma a tabbatar da cewa wato za a ɗaura auren ne a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naka babu wata ƙa'ida. Shi yasa za mu ga mu a nan Kano ma malamai suka ijtihadi magana rubu'in dinara nan da ake cewa ya kai 100,000, ya kai 150,000, sai suka yanke suka ce kawai 20,000 shine aƙalla sadaki a nan Kano. Daga nan kuma duk abin da ya wuce haka to dama Allah cewa ya ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ita mace in ka bata sadaki in ya kai miliyan 100 wato baka faɗi ba, saboda a cikin halittar Allah ba abin da Allah ya girmama irin mata. Allah ya girmama su matuƙa da gaske, kuma za mu ga manzon Allah yana girmama mata, kuma dama su masu girman ne. Da yawa idan ka ga mace ta wulaƙanta, ita ce ta wulaƙanta kanta. Amma namiji dole ne ya girmama mace, mace kuma dole ta girmama namiji. Idan kun ce ku ne iyayen maza, ko kuke haifar su, to ai su ma mazan kuma su suka haife ku. Domin asalin halitta annabi Adam ai daga jikinsa aka fitar da Hawwa, don haka shi asalin uba shine annabi Adam. To dan ne zama wajibi mata su girmama maza, maza su girmama mata. Idan aka yi haka shine sai a zauna lafiya. To a taƙaice nan Allah yana magana akan wato yanke hannu, sai ce faqada wa aydihuma, a yanke hannayensu. Idan mutum ya sake kuma sai a yanke kafarsa ta hagu. Idan mutum ya sake sai kuma a yanke hannunsa na hagu. Idan mutum ya sake sai a sake yanke kuma kafarsa ta dama. Kaga wannan ai ya zama cikakken shaki. Mutum ya ɗaya a yanke, ya ɗaya a yanke, kaga ai al'amarin sai dai kuma addu'a. To shi Allah ce wannan wata azaba ce da Allah ya daga Allah domin su kiyaye, Allah baya son a ci gaba da yi.
Faman taba min ba'd zulmi, wanda ya tuba bayan ya yi zalunci, wato ya tuba ya daina sata, wa aslaha, sannan ya gyara aikinsa, ya zama mutumin kirki, fa inna Allah ya tuba alai, haƙiƙa Allah yana karɓar tuba a gare shi. Inna Allah ghafurun, Allah mai gafara ne, rahimun, mai jin ƙai ne ga bayinsa. Amma idan ɓarawo ya tuba ya daina sata, to kuma sai ya mayarwa da waɗanda ya sata kayayyakinsu. Kaga kuma nan babban aiki ne. Idan kuma ya yi satar shekara da shekaru ba zai iya ba, to sai ya yi ƙoƙari ya tuba taubatan nasuha, ya alƙawarin ba zai ci gaba ba, sannan ya ci gaba da istighfari, sannan ya yawaita ayyukan alkhairi. Idan Allah ya so zai iya ɗauke mishi nauyin wayanda ya satar wa kaya ya biya musu da kanshi a cikin falalarsa. Idan kuma Allah bai so ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, to za a dinga ɗiba daga cikin ayyukansa na alkhairi ana biyan su. To in ya yawaita aikin alkhairi, to sai kaga har ya samu ya biya kowa kuma ya tsira da wani shi ma. Dan haka duka wannan Allah dai yana wato buɗe ƙofa ne ga bayan Allah su tuba, saboda kada mutum ya zama ya yi abin da yake ganin shi ba za a karɓi tubansa ba. Kamar da Allah ce, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, ba a ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne, rahimin, mai jin ƙai ne ga bayinsa. Allah ya ci gaba da cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin ba su sani ba ne cewa, ko kuma ba ku sani ba ne cewa anna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai duka nasa ne. Yu'azzibu man yasha'u, shine ke yin azaba ga wanda ya so, wa yaghfiru liman yasha'u, sannan ke yin gafara ga wanda ya so gafarta masa. Allah ka gafarta mana. Wallahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ka gafarta mana cikin ikonka, albarka manzo Allah. Sai Allah ya ce mi.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم ياتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم توتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da kiran muminai a cikin wannan ayoyi masu albarka. Ya kira sayyidina Rasulullahi ya ce, ya ayyuhar rasulu la yuhzinka allazina yusari'una fil kufri min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min allazina hadu sama'una lil kadhib sama'una liqaumin akharin lam yatu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tutawhu fahdharu wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a ulaika allazina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizy wa lahum fil akhirati azabun azim. Wato kafin wannan aya muna magana akan wato hukuncin ɓarawo da ɓarauniya. To shi ɓarawo idan ya sata kuma ya san shi yayi kuma ba a kama shi ba, to shine malam ya ce ya kamata ya sirta kanshi. Ba ce shi kenan ka je ka yi sata ba a ganka ba, Kuma sai ka je ka tona kanka asiri a zo a yanke maka hannu. A'a, shi Allah na son sitarta bayansa. Don haka kai ma an ka sitarta kanka, to Allah zai sitarta ka. Abin da ya kamata, idan kana sata sai ka ji cewa ga hukuncinta, to kawai ka tuba, ka ɗauki wannan abin da ka sata ka je kai wa shi. Shi kenan, suke lafiya baka lafiya. Kaga ba maganar sai ka zo ka tona kanka asiri, sannan kuma an zo an maka wannan azaba. Allah ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi mai girman daraja. Wannan aya ta sauka, wato sababin saukarta malamai sun kawo asbab da yawa na saukar wannan aya. Daga ciki aka ce akwai wato wani daga cikin mutanen Yahudawa da ya zina. Da ya zina sai suka ce to ya je gurin manzon Allah ya tambaye shi. Idan ya tambaye shi ya gaya mashi hukuncin zina jefewa ne, to kada ya yadda. Amma idan ya ce bulala ce, ya yadda. To shi kuma a cikin Attaura an kawo hukuncin in dai mai aure ne ya zina jifa ne, kamar yadda yake a cikin musulunci. Idan kuma mara aure ne bulala ce. To su ma aka yake a gurinsu. To amma sun aiko gurin manzon Allah ne dan su gwada manzon Allah sallallahu alaihi, idan sun ji abin da ya faɗa ya daidai da abin da suke so su karɓa, in bai daidai ba shikenan sai su watsar da shi. To shi Allah tabaraka ta ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi mai girman daraja, ya la yuhzinka allazina yusari'una fil kufri, kada waɗanda suke gaggawa a cikin kafirci, suke gaggawar bayyanar da wato abin da yake ransu na kafirci, kada wannan ya bata maka rai, kada ya saka bakin ciki. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna girmama Allah da manzon Allah yake yi. Irin yadda Allah yake kiran sauran annabawa, ya Isa, ya Musa, ya Dawudu, ya Zakariya, ya Yahaya. Allah bai taɓa kiran manzon Allah da ya Muhammadu ba, sai dai ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Daga cikin Yahudawa da Nasara akwai waɗanda suke cewa ai Annabi Muhammadu Allah ya ambace shi a cikin Ƙur'anin sa guri huɗu kawai, saboda haka Annabi Isa ya fi Annabi Muhammadu, shi da aka ambace shi gurare kusan 27. Idan ka haɗa da Almasihu, Almasihu ma wa Ibn Maryam, Ibn Maryam, an ambace shi a gurare da sun kai wajen guda 50 in haɗa har Isa, har Almasihu, har Ibn Maryam da sauransu. Suna ganin kamar wannan fifiko ne. Da shi kuma manzo Allah sallama, ai Alqur'ani shi aka saukarwa. Naka Allah ya ambaci manzon Allah a gurare ba iyaka. Domin duk inda ka ji Allah ya ambaci manzon Allah da zamirin ka, ai manzon Allah yake nufi. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizra ka allazi anqadha zaharaka ko la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. To in ka ce zaka ƙirga ka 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 da Allah ya ambaci manzon Allah zai lissafu, kaga yana da yawa. Don haka ashe sunan manzon Allah, Allah ya ambace shi a gurin Alqur'ani so ba iyaka. Saka ba sai dai in ka nutsu watakila zaka iya kirgawa, banda kuma inda ya ambace shi ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil. Amma baya ambatan shi karara, sai ya kira shi da suna na girmamawa saboda mutane su gane girman manzon Allah. Allah shi ya halicci manzon Allah yake girmama shi, to ina kuma ga kai da kai kuma bawa ne kuma al'umma annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Domin za ga ko uwa idan ta ƙware ce, ita ke fara koya wa ‘'ya'yanta yadda za su girma babansu. Za ga idan uwa ta ƙware ce, za ta ringa kiran mijinta da suna baba ko daɗi idan 'yan zamani ne, ko yaya. Tana yin haka ne don ‘'ya'yanta su koya, ba wai don shi dadinta ba ne ko don shi babanta ba ne. A'a, tana don ‘'ya'yanta su koya. To saka wannan girmamawa ce. Domin Allah tabaraka wa ta'ala shi ya koya mana wannan. Manzon Allah bawansa ne, masoyinsa ne, to sai yake yin kara, yake yi mishi wato girmamawa, saboda mai mu ma mu koyi girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya manzon Allah, kada ranka ya ɓaci min allazina qalu amanna bi afwahihim, daga waɗanda suke cewa sun yi imani amma suna faɗan wannan ne da bakinsu su ce sun yi imani, walam tu'min qulubuhum, amma kuma zukatansu ba su yi imani ba, waɗanda su ne munafikai. Dama shi almunafiqu shine man zahara al-islam wa katama al-kufr, Ya bayyanar da musulunci a fili, za a gan shi a masallaci, komai ana yi da shi, amma a zuciyarsa kuma yana ƙin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin shi ƙin manzon Allah shine kafirci. Wa min allazina hadu, sannan da kuma waɗanda suke Yahudawa, su ma la yuhzinka, kada kai ɓata rai, kada kai baƙin ciki da su, wanda suke samma'una lil kazibi, wato masu jiyar da ƙarya. Idan suka ji magana sai su je su kai ta su yi ƙarya. Samma'una liqaumin akharin lam ya'tu, sannan masu jiyar da magana ga waɗansu mutane wanda ba su zo gurinka ba. Malai ya ce hum ahlu Khaybar, su ne mutanen Khaybar. Zana fihim musunani fakarihu rajamahuma fa ba'asu quraizata li yas'alu an-nabiyya an hukmihima. Wato su ne wasu daga cikin mutanen Khaybar da mutane guda biyu katangaggu suka yi zina a cikinsu, to sai suka ƙi su jefe su, sai suka aiko mutanen Bani Quraiza. Su kuma Bani Quraiza su ma Yahudawa ne, amma akwai amana tsakaninsu da manzon Allah ta ba za a yaƙi juna ba. Naka suka aiko manzon Allah su tambaye shi game da hukuncinsa. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, su wayannan Yahudawa suna canza magana daga inda bigiranta yake, ma'ana suna canza maganar. Idan a cikin Attaura Allah ya ce ga hukuncin da za a yi, idan wannan hukuncin bai yi daidai da abin da ransu yake so ba, sai su canza shi da wani abin daban. To shine harfin kalima. Amma yaquluna, suna faɗa, suna cewa in utitum haza fakhuzuhu. Idan annabi ya muku hukunci, ma'ana hukunci da cewa wa'annan mutanen da suka yi zina ma'aurata, an ce kuma maɗaukaka ne a cikinsu, idan ya ce a yi musu bulala, to ku karɓi wannan hukuncin. Wa in lam tutauhu fahzaruhu, amma idan ya muku fatawa da saɓanin yin bulala, to ku kiyaye shi, kada ku yi wannan. Kun ga kenan suna son su zo gurin manzon Allah su ji shin zai faɗi abin da yake na Allah ne ko kuma zai faɗi son zuciyarsa ne. To shi kuma Allah ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Duk abin da kaji annabi ya faɗa, to haka abin yake a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa man yuridillahu fitnatahu, duk wanda Allah ya niyyar batar da shi, falan tamlika lahu min Allah shay'a, lalle ba za ka iya mallakar komai daga Allah wanda za ka iya hana wannan batan ya same shi ba. Ulaika allazina lam yuridillahu an yudahhira qulubahum, wa innan su ne wanda Allah baya nufin ya tsarkake zuciyarsu daga kafirci, domin sun riga sun yi nisa a cikin kafirci. Allah baya nufin ya tsarkake zuciyarsu ya wanke su su dawo musulmi. Lahum fid dunya khizy, wato kunyata da ƙasƙanci a duniya ya tabbata a gare su, da kuma buga musu jizya, wanda abin da ya faru kenan. Annabi sallallahu alaihi daga baya bayan sun saba alƙawari da irin abubuwa da suka ringa yi na cutarwa ga manzon Allah, annabi alaihi salatu wasallam ya sa an yaƙe su da umarnin Allah, sannan aka kore su, sannan aka sa musu harajin da za su ringa biya. Bayan duk wannan ƙasƙanci da suka samu a duniya da kunyata, wala hum fil akhirati azabun azim, sannan su kuma a lahira suna da azaba mai girma. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce mu.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce samma'una lil kazibi, su wa'annan Yahudawa da kuma ainihin wato munafiƙai, samma'una lil kazibi, wato mutane ne masu ɗaukar magana su je su faɗe ta a gaba su ji yadda mutane ƙarya. Ba su da aiki sai yaɗa ƙarya domin su je su ji yadda mutane, musamman Yahudawa kenan. Su ma munafikai duka halinsu ne, amma na ana magana akan Yahudawa. Sannan akaluna lissuhuti, sannan mutane ne masu yawan cin rashawa. Wato duk abin da yake na laifi, cin hanci da rashawa da zamba cikin aminci, duk wani abu da ka sani, to Yahudawa aikinsu ne. Wanda kai sai ka ɗauka kamar yanzu ne Allah ke saukar da wannan aya ta Alƙur'ani. Domin yanzu mu Allah ya nuna mana tsananin son kuɗinsu da rashawarsu da su, inda za su samu kuɗi to za su iya mai da kisan mutane ya zama kasuwanci. Yanzu wani bincike da aka tabbatar, wannan babban bayahudan nan wanda yake wakilin shaiɗan, Epstein yake kowa ne, an ce suna daga cikin wanda suka mai da harkar Boko Haram a Najeriya kasuwanci. To ba Najeriya kaɗai ba, kusan duk inda kaga ana ta'addanci, to in ka je ka bi diddigi za ka samu Yahudawa ne suke ƙullawa, domin ko dai su zo su ringa ɗiban ma'adanai, ko kuma su ringa cinikin makamai, ko dai wani abu mai kama da haka. Su ba su damu da a kashe mutum ko mai ba don biyan buƙatarsu. Akaluna lissauti, to haka halin su yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa in ja'uka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah zaɓi, ko dai ya musu hukunci ko kuma ya rabu da su. Amma wannan aya an shafe ta da ayar wa anihkum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum. In dai sun zo kawai annabi zai musu hukunci da abin da Allah ya saukar da shi, ba maganan zaɓi a nan. Allah ce wa in tu'rid anhum, idan ka kau da kai daga barin su, falan yadurruka shay'a, ba za su cutar da kai da komai ba. Wa in hakamta bainahum, idan kai kuma hukunci tsakanin su, fa hukum bainahum bil qist, kai hukunci tsakanin su da adalci, domin dama manzon Allah mai adalci ne. Inna Allah yuhibbul muqsitin, hakika Allah yana son masu adalci, masu yin hukunci a cikin adalci. Allah ka samu a cikin su. Wa kaifa yahkimunaka wa indahum at-taurata fiha hukmullahi, ta yaya za su nemi hukunci a gurinka bayan a gurinsu akwai attaura, kuma attauran nan akwai hukuncin Allah a ciki? Hukuncin Allah kuma da Allah ya yi na maganar mazinaci mai aure shine yin rajamu. To ta yaya za su zo su nemi hukunci a gurinka bayan kuma ga hukuncin a cikin attaura tasu, sannan kuma ka yi musu hukuncin da abin da Allah ya saukar na gaskiya, sun mai tawallauna, sannan suka juya baya saboda ka gaya musu gaskiyar abin da Allah ya faɗa cewa rajamu ne idan mutum mai aure ne, min ba da zalika, bayan hukuncin da kai. Allah ce wa ma ula'ika bil mu'minin, lalle wa'annan ba su zama mu'minai ba, kuma duk abin da za ka yi musu ba za su imani ba, domin sun san ga hukuncin yanda yake, amma sun zo ne gurinka don su samu sassauci, sai suka same ka kai kuma abin da Allah ya faɗa shi ka tabbatar musu da shi, abin da suka sani a cikin attaura shi ka tabbatar da shi, da haka sai suka ƙi yarda. Kaga kenan ba gaskiya suke nema ba. To sai Allah sai wa'annan ba za su taɓa yin imani ba. Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Na'am.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Na'am.
فمن تصدق به فهو كفارة له.
Na'am.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. ومن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Allah ya ce inna anzalna Taurata, haƙiƙa Musa Allah mu muka saukar da at-taura. A cikin attauran nan fiha hudan, a cikinta akwai shiriya daga ɓata, wa nurin, akwai kuma haske wanda yake bayani na hukunce-hukunce, komai ya fito maka fili ka gan shi. Kamar da Allah ya ce wa Qur'ani hudan lil muttaqin, to shi ma at-taura Allah ya ce hudan, fiha hudan, akwai shiriya a cikinta. Ya hukum bi hannabi'una allazina aslamu, annabawa sun yi hukunci da ita na bani Isra'ila. Kaga kenan ashe ba wai Annabi Musa ne kaɗai ya hukunci da attaura ba, domin annabawan baya akwai littafin da za a saukar sai annabawa 10 ko 20 ko 100, duk wanda aka sauko mishi da wahayi ko manzo ne sai a ce amfani da littafin annabin da ya gabace shi. Misali kamar Annabi Musa da Haruna, kaga duka annabawan Allah ne, manzanni ne, amma da attaura suka yi aiki gaba ɗaya su biyan. Haka kuma annabawan da suka biyo bayan su su ma duka da shi suka yi. Shi sa Allah ce ya kun bi annabi'una allazina aslamu, wanda suka miƙa wuya, lillazina hadu, ga waɗanda suka zama Yahudawa, war rabbaniyuna, da malamansu, wal ahbaru, da kuma faƙihai cikin su, malamai masana fiqh masu fidda hukunce hukunce, bi mastufizu min kitabillahi, suna yin hukunci da attaura cikin abin da suka kiyaye suka gane daga cikin littafin Allah na attaura, wa kanu alaihi shuhada'a, wanda sun kasance su shaidu ne akan cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam wato gaskiya ne, amma suna ɓoyewa ne saboda kada su rage wa kansu mabiya. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai fala takshawun nasa, ya ku Yahudawa, kada ku dinga jin tsoron mutane, ku dinga ɓoye sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuna gogewa, ko kuma idan an zo ana karatu in su zo inda siffar manzon Allah take sai su sa hannun sai su kare su dinga karanta wani gurin, ba sa son a gani. Dai wannan suna yi ne saboda wato jin tsoron mutanensu. Akwai wanda idan suka faɗi sunan manzon Allah cewa ga siffar ta zo alƙur'ani gashi gashi, ko kuma kan hukuncin rajamu da manzon Allah ya faɗa sai ai su ma a littafin su haka ne, to suna ganin kamar mutane za su gaskata manzon Allah su bi shi su rabu da su, bayan kuma ba haka ba ne. Idan gaskiya ta zo ka faɗe ta, ko kuma Allah ya bayyanar da wani mutum ka karɓe shi, to wannan darajar ka ƙaruwa za ta yi ba raguwa za ta yi ba. Bisa Allah ce fala takshawun nasa, kada ku tsoron mutane, wakshawni, ku ji tsoro na, wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku dinga sai da ayoyina da kuɗi ɗan kaɗan, ɗan abin duniya ɗan kaɗan, ku dinga canza ayoyina ko ku dinga ɓoye su. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, wa'annan su ne masu kafircewa ga ayoyin Allah, wannan kuma su ne hakikanin kafirai. Abin da Allah yake so idan ya saukar da Alƙur'ani ko ya saukar da kowane irin littafi ne a zamaninsa, to a yi hukunci da wannan. Idan ka ƙi yin hukunci to sunanka kafiri.
Daga cikin abubuwa da Allah ya saukar musu, mu ma kuma aka tabbatar mana, kamar dama ayoyi na baya sun faɗi cewa akwai hukunce-hukuncen da Allah ya saukar musu a cikin Attaura da Injila, mu ma kuma Allah ya tabbatar mana da su a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ce wa katabna alaihim fiha, mun rubuta a cikin su, a cikin Attaura, wato a gare su aka rubuta cewa annan nafsa bin nafsi, idan mutum ya kashe rai shi ma za a kashe shi. Wannan hukunci a zamanin manzon Allah sallama, mu ma har zuwa yanzu haka ne. Idan mutum ya kisa na ganganci, to shi ma kashe shi za a yi. Wala aina bil aini, idan mutum ya cire wa mutum ido, shi ma za a cire mishi ido. Wal anfa bil anfi, idan mutum ya cire wa mutum hanci, shi ma za a cire mishi hanci. Wal uzna bil uzni, idan mutum ya yanke wa mutum kunne, shi ma za a yanke masa kunne. Was sinna bis sinni, idan mutum ya cire wa mutum haƙori, shi ma za a cire masa haƙori. Wal juruha qisas, haka kuma idan mutum ya ji maka ciwo misali, ko ya cire maka kafa wanda ba a mace ta a nan ba, ko ya sari kafarka, ko ya ji maka ciwo, ya ji maka rauni, ko dai wani abu ya maka, to wannan kuma za a yi kisasi ne, a duba abin da ya maka shi ma a yi mishi. Sai dai idan mutum ne ya yafe, ko kuma aka je gurin alƙali sai aka duba aka ga akwai wani dalili da zai sa ba za a yi wa mutum wannan ba, to shine kuma sai a duba a ga mai shari'a ta ce. Allah ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratullah, wanda ya sadaka da wannan, ai da kisasin nan, saboda abin da yake fa huwa kaffaratul lahu, to wannan ya zama kaffara ne a gare shi. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humuz zalimun, wa inna sune azzalimai. Allah ka tsare mu daga zama azzalimai. Sai Allah ya ce mi.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراه وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Allah Tabaraka wa ta'ala ce waqafaina ala atharihim bi Isa ibn Maryama, sannan muka biyo wato a gurbin su da Annabi Isa ɗan Maryamu. Mana bayan Annabi Musa ya zo ya isar da manzanci, ya yi gwagwarmaya da Fir'auna, Allah ya halakar da shi, ya ci gaba da tafiye da Yahudawa har lokacin da shi ma Allah ya kawo wafatinsa. To tsakaninsu da Annabi Isa shekara 1700 da wani abu. To shine sai kuma Allah ya biyo bayan su Bani Isra'ila da Annabi Isa, shi ma ya zo da nashi annabcin da manzan da ainihin da aiken nasa daga Allah. Shi Annabi Isa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat, shi ma yana mai gaskatawa da abin da yake gaba gare shi ne daga at-Taura. A cikin Injila babu wani saɓani, ya zo ne da gaskata abin da Annabi Musa ya zo da shi. Kamar da Annabi Muhammadu da ya zo da Alƙur'ani, shi ma ya gaskata abin da yake cikin Attaura da Injila. Allah ce wa atainahu al-injila, Allah ya bashi Injila fi hudan wa nur, shi ma a cikinsa akwai shiriya akwai kuma haske, ma'ana akwai bayanin hukunce-hukunce wanda mutum zai gani a fili. Ana kwatanta abin da haske ne, domin haske shine abin da in ya bayyana zaka ga komai ƙarara. To kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci at-Taura ya ce ita ma fiha hudan wa nur, to shi ma Injila ya ce fiha hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat, mai gaskata da abin da yake gare shi daga at-Taura, wa hudan sannan shiriya ne, wa mau'izatan Sannan wa'azi ne lil muttaqina, ga dukkanin wanda yake jin tsoron Allah. Dan haka dukkanin wanda yake jin tsoron Allah idan ya duba zai ga Attaura da Injila da Alƙur'ani dukkaninsu abin da ke cikin su shine haske da shiriya. Babban abin da Allah yake so, hikimar saukar da su shine a yi aiki da abin da suka kunsa. Wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu. Allah sai maka ce su mutanen da aka sauka wa Injila lalle ne su yi hukunci da abin da Allah ya saukar musu ainihin a cikinta. Da abin da Allah ya saukar na hukunce-hukunce, to wajibi ne su yi hukunci da shi, kamar yadda mu ma aka saukar mana da Alƙur'ani kuma Allah ya ce mai hukunci da shi. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, lalle wa'annan su ne asalin fasikai. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتيكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba, mun saukar da littafi a gare ka ya Annabi Muhammad, shine Alqur'ani, bil haqqi, mun saukar da shi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, Alqur'ani mai gaskatawa ne da abin da yake gaba da shi kafin shi kenan, na daga Attaura da Injila, min alkitabi wa muhaiminan alai, daga littafan da Allah ya saukar. To Alqur'ani mai gaskatawa ne a gare shi, sannan mai shaida ne a gare shi. Bi ma'ana duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi da hukunce-hukunce, to idan ka duba Attaura da Injila, da yake dukkansu Allah ne ya saukar da su, amma fa ba waɗanda aka caccanza ba, domin yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i. Attaura da Injila ta yanzu sun caccanza, sun cakuɗa da son zuciyarsu. Ainihin ta gaskiyar wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani yana gaskatawa, sannan yana shaida a kanta. Allah ce fahakum bainahum bima anzalallahu ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan Yahudawa sun zo gurinka ko Nasara suna son kai musu hukunci, to kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar maka. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu. Kuma dama shi manzon Allah bai taɓa bin son zuciyar kowa ba, amma Allah na ƙara maimaitawa ne saboda mai izina, domin idan mu ma abin ya zo kanmu, wani hukunci ya kama ba Yahuda ya zo gurinka, to kada ka bi son zuciyarsu, ka tsaya ka faɗa abin da Allah ya ce ka yi hukunci da shi. Amma ja aka miyal haq, game da abin da ya zo maka na gaskiya. Da kullin da Allah minhum shir'atan wa minhajan, domin dukkaninsu da Yahudawa da Nasara kowanne Allah ya sa masa tashi shari'ar. Annabi Musa shari'arsa yana yin ta da ainihin Attaura, Annabi Isa da Injila. To ko ne Allah ya ba su shari'a wa minhajan da kuma manhaji, ma'ana hanyar da za su bi domin su tafi da al'amuran addininsu a kanta. Walau sha Allah, Da Allah ya so, laja'alakum ummatan wahida, da sai Allah ya sanya ku ku zama al'umma gaba ɗaya, shari'a iri ɗaya, ba wani bambanci, komai da komai littafi ɗaya, duka Allah sai ya sa ku hukunci da shi. Walakin sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rarraba muku shari'o'i ne, kowane aka bashi shari'arsa, kowane aka bashi hanyarsa da zai bi. Allah ya haka ne domin ya jarraba ku fi ma atakum, a cikin abin da ya baku, domin ya duba ya ga wane ne wanda zai zama mai bi. Ka zo kana bin Attaura, sai Allah ya saukar da Injila, to sai ka aje Attaura, sai ka rungumi Injila, ita ce littafin Allah a wannan lokacin. Wancan ya isa, lokacin sa ya kare. Ka zo kana littafin Injila kana aiki da ita, Allah ya saukar da Qur'ani. To abin da Allah yake so shine sai ka aje Injila ka kama Alqur'ani. Wannan shine jarrabawa da Allah yake so ya muku, domin ya ga wanne ne zai zama mai bi, waye kuma mai sabo. Allah sai fastabiqul khairat, ku yi gaggawa ya zuwa alkhairi, wato ilallahi marji'ukum jami'an, ya zuwa ga Allah makomako take ga baki ɗaya ranar alkiyama. Fa yunabbi'ukum, Allah zai ba ku labari bima kuntum taftali bima kuntum fi taktalifun, da abin da kuke sassabawa a cikin sa. To a nan za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana da kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Kowanne daga cikin su Allah ya sa masa shari'a da kuma manhaji, hanyar da zai bi wajen tafi da al'amuran addininsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukan mashi da Alƙur'ani. Alƙur'anin nan sai zama shine manhaji na manzon Allah. Sannan kuma Allah ya sa shine mu'jiza ta manzon Allah. Su kuma sauran annabawa Allah ya ba su mu'jizarsu daban, manhajinsu daban. Idan aka ce menene mu'jizar Annabi Isa, sai ka ce ta da matacce, warkar da makaho da kuturu, da kuma haɗa ƙasa laka sai ya tsuntsu, fa ya kuna tsairin bi iznillah. Wannan shine mu'jiza Annabi Isa. Idan aka ce meye manhajinsa, sai ka ce At-Taura. In ka ce meye mu'jizar Annabi Musa, sai ka ce Annabi Musa manhajinsa shine At-Taura, ita ce hanyar da yake bi wajen hukunce hukuncensa. Meye mu'jiza Annabi Musa, sai ka ce sanda da sauran abubuwan da Allah ya rubuta mana cikin Alƙur'ani ya gaya mana da ya sa hannunsa sai ya fito fari. Amma idan ka zo gurin manzon Allah, in ka ce meye mu'jizan manzon Allah, sai ka ce Alƙur'ani. Meye manhajinsa, sai ka ce Alƙur'ani. Domin su mu'jizozin annabawa gaba ɗaya sun ƙare a zamaninsu. Babu wani annabi da yanzu zaka ce ga wata mu'jiza tashi da ta rage. Amma shi manzon Allah mu'jizarsa baqiyatun ila yawmil qiyamati. Idan ka ce ya kira wata ya sako, ai wannan lokacin ya wuce ko? Idan ka ce yayi zance da bishiya, yayi zance da damo, yayi irin wannan abin, to duk lokacin su ya wuce. Yanzu baka sani ba, baka san ma wanda ya ga lokacin da aka yi ba, sai da baka labari. Kamar yadda za a baka labarin mu'jiza Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Sulaiman da sauransu. Amma me yasa Allah ya ba wa manzon Allah Alƙur'ani ya zama shine mu'jizarsa? Saboda matsayinsa ya fi na sauran annabawa. Yana son ya zama mu'jizarsa ta wanzu har ila yawmil qiyamati. Shi sa za mu ga har yanzu Alƙur'ani yana zuwa da abubuwa na ban mamakai da abubuwa wanda suke nuna girman mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayin manzon Allah shine matsayin littafinsa da matsayin al'ummarsa. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai gobe idan Allah ya kanmu za mu tashi wa anukum bainahum. Abinda muka faɗa daidai Allah haɗa mu a cikin ladan, inda muka kuskure Allah ya fi mana, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta.